Shi'a Izala ɗan Ƙur'ani kusan duka dai fahimta ce kawai ɗariƙata. To me yake kai mu ga aibata ‘yan uwa? Na yo kira ikhwani duk mu fahimta. Dan za ka gan mu a Saudiya in mun isa, dukkan aƙidu sun haɗe gun bauta, dukkan fahimtu an aje gefe guda, an mai da kai ga ilahu sarkin bauta. Allahu ya Allahu ya Allahu ya Hayyul Qayyum ya Rabbi ya ƙasata. Ya wanda ya yi dukkan halittu kulliya, roƙo nake Allah abin bautata, me yadda ya so lokacin da ya so duka, sarkin sarauta gagara a misalta. Roƙo na zoyi ya ilahi gani ni, a biya dukan roƙon kafin in furta. Dan annabin da ka yarda babu kamata shi, ka ba shi dukkan martabar fifita. Yau damuwa ce ta yawa a gare ni ni, na zo gare kai na biɗar a cire ta. Don yau musulmai sun shiga wata damuwa, babbar masifa ta shigo a cikinta. Mun rarrabu mun tarwatsu mun hargitsu, su kan fa juna duk muke a ƙasata. Bayan faɗinsa maɗaukakin sarkinmu duk, a cikin kitabullahi duk mu nazarta. Wa atasimu bi hablillahi ya ce da mu, yau rarraba ta kai ana kafurta. Junanmu kowa na da'awa da shi, kalmar ta kaula san muna ta faɗanta. Kalmar shahada ita ce ta haɗa mu duk, in har ka furta ka zamo a cikinta. Sharaɗin shiga addininmu kowa ya sani, shika-shikai su ne biyar ku fahimta. Sallah da zakka azumi aikin haji, in har ka yarda da su fa ka musulunta. Komai ya zo bayan su ya zama nafila, dukkan cika ta tabbata ku fahimta. Zancen aƙidu sun rabe kayanmu duk, kafirta juna shi ake a ƙasata. Kowa fahimtarsa yake so a riƙa, saɓani kaɗan sai ka ji an kafurta. Shi'a Izala ɗan Ƙur'ani kusan duka dai fahimta ce kawai ɗariƙata. To me yake kai mu ga aibata ‘yan uwa? Na yo kira ikhwani duk mu fahimta. Dan za ka gan mu a Saudiya in mun isa, dukkan aƙidu sun haɗe gun bauta. Dukkan fahimtu an aje gefe guda, an mai da kai ga ilahu sarkin bauta. Wannan fa buri shi nake yi kun sani, in ga dukkan al'umma mun ga wuta. Ko da a nan ma za ka ga in an kira, shugabanni sun kira ku fahimta. To sai ka ga dukkan mazahiba an haɗu, ana cikin fara'a ƙwarai ku fahimta. Har ma ana taɗi da juna ba tsana, amma da an koma gida ku fahimta. To sai fa zagi har da gori za ka ji, ana ta yi a majalisai na ƙasata. Manzo Rasulullahi mun zo gunka, kamun ƙafa muka yo ga abban binta. Ya Rabbi dan manzon da babu kamata sa, wannan masifa ta yawa a cire ta.
Hakan ya jayo duk masifu ga su nan sun addabe mu, mun rasa mafitar ta. Babbar masifa ce rabuwar kai, mun sani ita ke take ta zubar da mu, mu fahimta. A Zazzau an kashe Shek Albani na gani, a Kano fa Shek Jafar shi ma na jiyota. Dubban magoyan bayan Shi'a an kashe, almajiran Shek Zakzaki, ku fahimta. Bayan kashe su an ka rushe gida nasu, babban fazalinci ƙwarai, mu fahimta. ‘Yan maulidi na Tudun Biri su ma haka, bom yayi ta tashi kansu na gigita, kuma an kashe su ba batun jiya kuji. Mu al'umma me muka yi makasata? Wannan rabuwar ce ta yi nasara kan mu, kullum ake ta kashe mu babu tsagaita. Rabuwar ta jayo daga mu aka samu 'yan Boko Haram, kullum kisa na kazanta. Sunna suke sun saba mu a jiki nasu, sun nufo masallaci suna ta faɗanta. Kalmar shahada sai ya matsa abin jiki, ya kashe musulmai walla mun tozarta. Ya faru ma a Kano masallacinmu na Juma'a nan suka zo ƙwarai, ku fahimta. An ta da sallah sai kawai harbi kuji, wannan farauta ai ƙwarai na ƙazanta. Kuma wai musulmai ne suke kawo harin, wacce irin fatawa suke wai kanta? Kafurta junanmu ya jayo duk haka, don Rabbi ya yi kira mu gyara fahimta, domin masifun sun yawa na tabbata, yau ba aminci ko ina a ƙasata. Ga masu yin kidnapping na ta zabbari, kwasa suke yi don biya na buƙata. Bayan biyan su wasu ma sai sun kashe, kuma wai musulmai ne cikin fakasata. Allah ka shirye su ka gyara hali nasu, don Mustapha Mahmud abban binta. To na kira jama'a mu dawo hayyaci, mu gyara dukka kurakurai manufata. Ya Rabi don manzan da babu kamata sa, wannan masifa ta yawa a cire ta. Ka harhaɗe kayi na dukkan malamai, don Alhassan da Husaini gyara ƙasata, don ashabu na Mustapha khairul wara, don ummahati Rabbi gyara ƙasata. In nai kure ya ayan uwa ai afuwa, wannan fahimta ta kawai na karanta. Ko waje haushi na da Allah afuwa, wallahi ban da nufin a ce na bakanta. Ko tsokana ko tunzura na tabbata, ni ɗanku ne mai so ku ƙara wadata. Nan zan tsaya haka kun sani ni Zakiru MS Ali Yan Shakku ce lakabinta. Allahu ya Allahu ya Allahu ya Hayyul Qayyum, ya Rabbi ya ƙasata.